Mun ba da umarnin cewa daga yanzu duk kuɗaɗen da suka shiga a account ɗin da yake na revenue na duka wannan ma'aikatu, to ba za su taɓa shi ba. Ba a basu suka yi amfani da shi ba, domin akwai wasu ma'aikatan da aka yi kuma aka yi musu dokoki da cewan idan suka karɓi kuɗaɗen shigan nan, suna iya amfani da su wajen tafiyar da ayyukansu. Wasu kamar misali Board of Internal Revenue, ita ce hukumar tattara kuɗaɗen shiga na jihar Katsina, za ku ga cewa dokarsu ta ce su tara kuɗi, amma ba ta ba su damar su kashe. Sai dai in suka tattara, za su kawo bayanan abin da suka tattara, kuma a cikin doka an ba da dama a ba su wani ɓangare na cikin abin da suka tara, wanda da shi suke biyan albashi, suke tafiyar da al'amuransu, kuma suke manyan ayyuka. To amma nan kuma ga wasu waɗanda gwamnati ke ɗaukar nauyinsu na albashi, take biya musu duk abin da suke da manya-manyan ayyukan da suke, kuma a ce doka ta ba su dama wasu ayyukan da suka ƙirƙiro ma kansu kuma suna iya taɓa kuɗaɗen shiga na gwamnati. Shi ne muka ce ba mu aminta da shi ba. Mun ba da umarnin cewa daga yanzu duk kuɗaɗen da suka shiga a account ɗin da yake na revenue na duka wannan ma'aikatu, to ba za su taɓa shi ba. Za mu tattara shi mu saka shi cikin asusun gwamnati, kuma waɗannan ma'aikatan da suke ganin suna da ayyukan da suke yi da waɗannan kuɗaɗen da da doka ta ba su damar su taɓa su yi waɗannan ayyuka, mun ce musu su rubuto mana buƙatunsu, za mu ba su kuɗi kamar yadda muke ba wanda bai generating revenue. A dokokin nan da aka yi sun ci karo da constitution na Najeriya, wanda section 120, sashe na 120 ya ba da damar cewa kowace jiha ta tattara kuɗaɗen shigarta ta sanya su a cikin asusu guda, daga nan sannan a yi amfani da su wajen buƙatun al'umma. To saboda haka kowace doka aka yi ma waccan ta rushe wannan. Don haka mai girma gwamna ya sama wannan doka hannu wadda ta ba da damar a yi asusu guda. Kuma a yau muna tattare da masana, mai girma gwamna nan yana tattare da su, wanda duk suka zo da buƙatu ta yadda za su taimaka mana a aiwatar da wannan tsari. Daga cikinsu wanda muka tabbatar da ya ƙware yana iya yi ko kuma gamsu da tsarin da ya kawo, za mu yi amfani da su mu fito da sauran tsarurrukan da za mu gaya ma sauran ma'aikatan gwamnati. Amma dai taɓa kuɗaɗen shiga daga yanzu an dakatar da shi. Duk wanda ke da buƙata ya rubuto ma gwamnati ta ba shi kuɗin da zai yi aiki, kamar yadda sauran waɗanda ba su tara kuɗaɗen suke yi, kuma ayyukan suna tafiya.
Your Excellency, tun da kai maganar tattara kuɗaɗe domin yin ayyukan da kuka yi mutane alƙawari, kamar wannan zai ba ku dama ku riƙa gaya ma al'ummar jihar Katsina kuɗaɗen da kuka tattara daga lokaci zuwa lokaci?
To, ko a halin yanzu idan kana shiga website na Katsina, za ka gani Ministry of Budget and Economic Planning suna faɗa, suna ɗora duka kuɗaɗen da aka samu a jihar nan, wato revenue kenan, da kuma expenditure na yadda ake yin su. So kowane, ina jin ko duk wata ne suke ko duk bayan wata 3, akwai inda suke reporting duka waɗannan abubuwa. So akwai ba zai yiwu ba dai a taƙaice a ce duk wata sai ka tara 'yan jarida ka ce musu ga abin da muka samu, ga abin da muka kashe. Amma wanda duk zai je ya duba ko a yau a wannan site ɗin, za ka ga kuɗaɗen da suke shigo ma gwamnati da kuma ayyukan da ake yi da su, abin da ya shigo da yadda aka yi da shi. Domin duka ma'aikatan nan suna ba da rahoto game da abubuwan da suke yi a ma'aikatai tsare-tsare da kasafin kuɗi. Su kuma duk bayan ko wata 3 ne suna ɗora shi, wanda a nan ne za ka ga abin da jihar take samu daga Abuja da kuma abin da ake samu kuɗaɗen shiga da kuma abubuwan da ake yi da su. Da kuma tun da gwamnatin muna son mu yi ta buɗaɗɗa a kan tebur, za mu aje komai. A duk lokacin da ku 'yan jarida kuka gani ya kamata ku sanar da mutane, ko kuma mu akwai wani abu na musamman da muke son sanar da mutane, za mu gayyato ku mu sanar da jama'a.
A wannan tsari, ko in ce wannan doka da kuka kawo ta yin asusu bai ɗaya, ba kwa ganin cewa zai shafi yadda za ku tafiyar da ita wannan gwamnati, musamman ma wasu mutane na ganin kamar za ku toshe wasu wuraren da kila suke ɗan harkokinsu?
To, shi dai mulki Adalci ake mutane, ba ana yin shi don wani ya ji daɗi ba ne wannan. Kuma duk da Allah ya ba mulki, to sai ya tunanin zai tafi da al'umma guda biyu, kashi biyu. Wasu suna baka goyon baya, wasu suna ƙin abin da kake. A duk sanda ka ɗauko abin kirki, to za ka samu goyon bayan mutanen kirki. Duk sanda ka kauce ka rungumi masu ɓarna, to za ka kuma saɓa da mutanen da suke son a yi daidai. So ya rage ruwanka a matsayinka na shugaba ka zaɓi hanyar da za ka bi. Ka rungumi mutanen da ke son a yi daidai ko waɗanda suke son a yi ɓarna. Amma dai shi mulki ba ana yin shi don wasu su ji daɗi ba ne, ana yin shi don adalci. Shi ko adalci in aka yi haƙuri biyan kowa yake. Saboda haka alƙawarin da muka yi da mutanen jihar Katsina adalci. So wanda bai son a yi masa adalci, to kada ya ji daɗi. Amma mai son a yi ma mutanen jihar Katsina adalci, to abin da aka yi in ya ga adalci ne, to zai ji daɗin abin da aka